Wani dare a goman ƙarshen da ake ce masa Lailatul Qadri, wanda ibada a cikin wannan daren ya fi kai ibada a dare 1000 wanda ba Lailatul Qadri, kamar yadda Allah ta ke cewa Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000. Wato in kai ibada a wannan daren, kamar kai ibadan sama da shekara 83, shekara 83 da wata 6. Kuma shi yasa goman ƙarshen suka fi duk sauran wato kwanakin Ramadana, saboda tamanin wannan daren. To shi kuma daren babu wanda ya san a daidai wani dare ne, amma dai manzo ya ce iltamisuha fil ashr al awakhir, ku nemi daren Lailatul Qadri a goman ƙarshe, musamman daren 21 da 23 da 25 da 27 da 29. To wannan dare dare ne, dirare ne na zage damtse. Manzo ma yakan tare a masallaci, iyalansa ma haka su shiga itikafi saboda ibada a daren goman ƙarshe. Me ake son a yi a goman ƙarshe? Abubuwa ne guda uku. Na farko akwai salloli, sallolin dare ɗin, wannan na ce musu ƙiyamu Ramadana. Sannan na biyu kuma akwai zikiri, shine ambaton Allah, wanda ake son musulmi koyaushe zama dama yana cikinsa. Saboda haka zaka dinga zikiri a koda yaushe, musamman da daddare a wannan diraren, su la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, su astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billahi da sauransu. Sannan kuma akwai karatun Alkur'ani, wanda dama watan Ramadana wata ne na Alkur'ani, Allah ya saukar da Alkur'ani a ciki. To musamman goman ƙarshe da ake tamanin daren Lailatul Qadri, to ko wani dare a goman ƙarshen da ake ce masa Lailatul Qadri, wanda ibada a cikin wannan daren ya fi kai ibada a dare 1000 wanda ba Lailatul Qadri, kamar yadda Allah ta ke cewa Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000. Wato in kai ibada a wannan daren, kamar kai ibadan sama da shekara 83, shekara 83 da wata 6. Kuma shi yasa goman ƙarshen suka fi duk sauran wato kwanakin Ramadana, saboda tamanin wannan daren. To shi kuma daren babu wanda ya san a daidai wani dare ne, amma dai manzo ya ce iltamisuha fil ashr al awakhir, ku nemi daren Lailatul Qadri a goman ƙarshe, musamman daren 21 da 23 da 25 da 27 da 29. To wannan dare dare ne, dirare ne na zage damtse. Manzo ma yakan tare a masallaci, iyalansa ma haka su shiga itikafi saboda ibada a daren goman ƙarshe. Me ake son a yi a goman ƙarshe? Abubuwa ne guda uku. Na farko akwai salloli, sallolin dare ɗin, wannan na ce musu ƙiyamu Ramadana. Sannan na biyu kuma akwai zikiri, shine ambaton Allah, wanda ake son musulmi koyaushe zama dama yana cikinsa. Saboda haka zaka dinga zikiri a koda yaushe, musamman da daddare a wannan diraren, su la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, su astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billahi da sauransu. Sannan kuma akwai karatun Alkur'ani, wanda dama watan Ramadana wata ne na Alkur'ani, Allah ya saukar da Alkur'ani a ciki. To musamman goman ƙarshe da ake tamanin daren Lailatul Qadri, to ko wani dare a goman ƙarshen da ake ce masa Lailatul Qadri, wanda ibada a cikin wannan daren ya fi kai ibada a dare 1000 wanda ba Lailatul Qadri, kamar yadda Allah ta ke cewa Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000. Wato in kai ibada a wannan daren, kamar kai ibadan sama da shekara 83, shekara 83 da wata 6. Kuma shi yasa goman ƙarshen suka fi duk sauran wato kwanakin Ramadana, saboda tamanin wannan daren. To shi kuma daren babu wanda ya san a daidai wani dare ne, amma dai manzo ya ce iltamisuha fil ashr al awakhir, ku nemi daren Lailatul Qadri a goman ƙarshe, musamman daren 21 da 23 da 25 da 27 da 29. To wannan dare dare ne, dirare ne na zage damtse. Manzo ma yakan tare a masallaci, iyalansa ma haka su shiga itikafi saboda ibada a daren goman ƙarshe. Me ake son a yi a goman ƙarshe? Abubuwa ne guda uku. Na farko akwai salloli, sallolin dare ɗin, wannan na ce musu ƙiyamu Ramadana. Sannan na biyu kuma akwai zikiri, shine ambaton Allah, wanda ake son musulmi koyaushe zama dama yana cikinsa. Saboda haka zaka dinga zikiri a koda yaushe, musamman da daddare a wannan diraren, su la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, su astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billahi da sauransu. Sannan kuma akwai karatun Alkur'ani, wanda dama watan Ramadana wata ne na Alkur'ani, Allah ya saukar da Alkur'ani a ciki. To musamman goman ƙarshe da ake tamanin daren Lailatul Qadri,